ولا تتخذوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغوا عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا، فمن الله عليكم فتبينوا. صدق الله العظيم.
Ita ma yana sa? Da ɗan minti 5? Bana? Nan akwai maudu'i ko ba maudu'i?
A maudu'i mun ba malam zaɓi don ba ya karan jiya. Sai dai mu tambaye shi mulki me ya zaɓa.
A in kawai bashi kawai tun da zuwa ku ayyana ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gaisuwa ga dukkanin 'yan uwanmu musulmi wanda suke wannan anguwa mai albarka a farfajiyar wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda a jiya muka sanar cewa wannan ƙungiya ta Shababu Tijaniya za ta kawo ziyara ta gaisuwan sallah wa al'ummar musulmi da suke wannan anguwa, da kuma gabatar musu da karatu da nasihohi a cikin abubuwan da suka shafi addininmu da rayuwarmu. Kamar yadda a jiya aka gabatar a can Locust, kuma cikin izinin Allah muka ce a wannan rana ta yau za mu ziyarci wannan anguwa mai albarka a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta Shababu Tijaniya domin ziyara ta sallah da gaisawa da 'yan uwa. A gurguje, saboda lokacin da aka sa ya riga ya tafi, za mu gayyaci shi malamin da aka ƙaddara cewa zai yi karatu a wannan anguwa a wannan rana mai albarka, shine a Sheikh Malam Sale Madinatul Ahbab. Kuma duk da misali sun ba wa malam, sun yi mishi itlaqin cewa maudu'i ɗin yana hannunsa, abin da ya zaɓa wanda ya fahimci cewa ya kamata a karantar da mutane ko a yi wa mutane nasiha a kan shi, wannan shine abin da suka ce mu gabatar. Don haka idan malamin yana kusa sai ya gabata don ci gaba da wannan karatu. Akramakallah, bismillah. In ka juya nan zai yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، shugabanni masu girma waɗanda Allah ya haɗa mu da su a wannan yammaci a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, ine mana sallama ta addinin musulunci, wa iya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka a wannan anguwa mai albarka, kuma ƙarƙashin jagorancin wannan lajina mai albarka, Shababu Faidatu Tijaniya. Kamar yadda ɗan uwa ya gabatar cewa jiya mun yi karatu a Locust, yau kuma gashi muna wannan anguwa mai albarka. To ko ba komai, su musulmai idan aka ce sun haɗu a waje ɗaya, to haɗuwar tasu kawai tana haifar da alkhairi domin suna ƙarfafan junansu. Wanda yanzu nan nake magana da Malam Zakariya, na ce kaga albarkacin wannan goron sallah, ga shi dai ni haifaffen Gashuwa ne, amma ba na tunanin na zo cikin layin nan, wato abin da ya kai shekara 20 baya, ma'ana ba na iya tuna shekara 20 in na zo layin nan. To amma kuma gashi dalilin haɗuwa ta Allah yau ta shigo da mu wannan layi mai albarka. To kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya ce, ba a ba da maudu'in da ake so a yi magana a kai ba, an dai ba da dama in duba duk abin da nake gani zan yi tsokaci a kai, kawai in yi magana. To alhamdulillah ‘yan uwa, duba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq, ni an aiko ni ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda in cika ɗabi'u na girma. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya faɗi cewa wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah. Allah ya isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shaidan cewa shi dan aikensa ne. Don haka Allah ya tabbatar da cewa lallai manzon Allah din ya cika ɗabi'un girma cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. To shi yasa abin da na zaɓi cewa in yi magana, tunda ba a bani maudu'in da zan yi magana ba, sai na ga ya kamata a ce mu yi magana akan ɗabi'a, wato yaya ya kamata musulmi ya rayu. Saboda shi musulmi Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar shi ya rayu kara zuba ba, shi ne hikiman turo masa annabi. Sannan shi kuma annabin nan an turo shi ne saboda a yi koyi da shi, kamar yadda Ƙur'ani yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran, cewa lallai koyi mai kyau ya tabbata ga dukkanin musulmi su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya kawo shi ne ya zamanto duk rayuwar da za mu yi, to ya zamanto rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce za a kalla, ya zamanto ana bibiyanta, domin mu san mahimmancin rayuwar manzon Allah. Don haka ma Allah ya rantse da rayuwar tasa, yake cewa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Ya Rasulullahi, na rantse da rayuwarka, wanda idan ba manzon Allah ba, duk halittar da Allah ya ba wanda Allah ya rantse da rayuwarsa sai manzon Allah. Menene hikimar rantsuwa da rayuwar manzon Allah? Saboda ana son kowane mutum a duniya ya yi rayuwa ne irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kwatanta ya manzon Allah ya rayu. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za mu yi magana a kan su cikin hadisin da na buɗe magana da shi ne cewa manzon Allah ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an turo ni saboda in cika ɗabi'un girma. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a ga musulmi ya san haƙƙin ɗan uwansa musulmi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da duniya cewa yaya ya kamata wato kowane musulmi ya san wani haƙƙi ne akan ɗan uwansa musulmi. Saboda haka yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar shine kula da haƙƙoƙin juna, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya massala wannan kula da haƙƙi ɗin a aikace ga waɗanda suke musulmai da ma waɗanda suke ba musulmai ba. Misali, idan muka ɗauki maƙwabci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Jibrilu bai gushe ba ya nemi wasici da maƙwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrisuni, har sai da nazaci cewa nan gaba da Allah zai iya saukar da ayar da za ta ce maƙwabci zai iya gadon maƙwabci. Saboda yadda addinin musulunci ya tanadar da Ya ake a kula da maƙwabci? Sannan maƙwabci yana da haƙoƙa a kanka kamar haka, ko kuma maƙwabta su kansu wato suna da nau'o'i kamar haka. Akwai maƙwabci wanda yana da haƙƙi ƙwaya ɗaya a kanka, akwai maƙwabci wanda yana da haƙƙi ƙwaya biyu a kanka, sannan akwai maƙwabci wanda yake na da haƙƙi guda uku a kanka. Maƙwabcin da yake da haƙƙi ƙwaya ɗaya a kanka shi ne mutumin da ga katangarka ga tashi, ko ga shagonka ga nashi, ko ga ofis ɗinka ga nashi, ko ga gonarka ga tasa. To wannan maƙwabcin ana duba shi, waɗannan dama su ne maƙwabta. Ana duba shi ta fuska kamar haka. Idan wannan maƙwabcin naka na ɗaya daga waɗannan wuraren da na ambata ba musulmi ba ne, to yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana neman haƙƙi ƙwaya ɗaya a wajenka, shine haƙƙin maƙwabtaka, ka kyautata masa, kada ka cutar da shi. Sannan idan kuma maƙwabcin naka ya zama cewa musulmi ne, to wannan falahu haƙƙani, yana da haƙƙi guda biyu a kanka. Yana da haƙƙi na maƙwabtaka, yana da haƙƙi na al'ukuwa islamiyya, ‘yan uwantaka na musulunci. Sannan idan kuma maƙwabcin ya zama ɗan uwanka ne na jini, to wannan yana da haƙƙoƙa guda uku a kanka. Na farko haƙƙul jiwari, haƙƙi na maƙwabtaka. Sannan na biyu haƙƙi na musulunci, ɗan uwanka ne shi musulmi. Sannan na uku kuma ga haƙƙi na nasaba na jini. Saboda kaga yana neman haƙƙoƙi guda uku shi a wajenka. To kowane ɗaya daga cikin waɗannan maƙwabta yana da buƙatan kulawa ƙwarar gaske a wajenka. Mu ɗauki maƙwabci wanda yake ba musulmi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maƙwabci wanda yake ba musulmi ba, ba Yahudu, wanda kuma kowa ya san yaya ba Yahudi yake ƙin addinin musulunci, barantana wanda ya zo da musulunci. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam, Yahudawa saboda ƙiyayyar da suke masa ta kai ga a littafinsu na Attaura, duk inda ya zo da sunan manzan Allah munhamin na suna yage wannan wajen su cire, saboda kada hankalin 'yan baya ya kai zuwa ga cewa akwai wani annabi zai zo, saboda yadda suke ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma manzan Allah ya yi itibari da wannan ƙiyayyar tasu, ma'ana ya yi la'akari da ƙin da suke masa, yi tunanin wannan makwabci na da ya bari ni ma in muzanta masa saboda maƙina ne. Manzan Allah bai yi haka ba sallallahu alaihi wasallama. Yana da makwabci wanda makwabcin ba ma suna zaune zaman aminci da shi ba ne, kullum cikin izaya yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kullum cikin cutar da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Menene cutarwa? Duk wani abin da yake kazra ne, ma'ana duk abin da yake datti ne, abin da ya kama da shara, to idan yayi a gidansa zai ɗauka zai watso gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah bai taɓa sawa a yi masa magana ba, shi da kansa bai taɓa yi masa magana ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai idan ya zubo shugaba ya sa a tattare a je a zubar. Haka suka ɗauki mudda mai tsawo manzo Allah yana mu'amalantuwa da shi a haka. To sannan wani lokuta sai aka samu fatira, ma'ana aka samu yankewa, ba a samu wannan zubowa shara a gidan shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yayi, annabi yake cewa na ga an daina zubo wannan sharar kuma ban jin motsin wannan mutumin. Sai aka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ba ya da lafiya. Har manzon Allah ya nuna damuwarsa, me yasa har ya daɗe yana rashin lafiya shi bai sani ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi sashen sahabbai suka taka masa, suka shiga gidan wannan Bayahude. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaishe shi, saboda haka sai kunya ta kama shi.
Sai yake gaya wa manzon Allah, a duniya babu wata halitta da nake ƙi sama da kai. To amma ya aka yau ni gashi ba ni da lafiya, har aka ce kuma har gashi ka zo har cikin gidana domin ka duba ni, sannan wa ma ya sanar da kai ba ni da lafiya? Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya masa, ya ce na samu labarin baka da lafiya ta hanyar shara da kake watsawa gidana, da na tambaya na ga kwana da kwanaki ba a zuba sharar ba, sai ake ba ni labarin baka da lafiya. Saboda haka sai na ga ai haƙƙi ne, kai maƙwabcina ne, haƙƙi na ne in taso in zo in gaishe ka. Da haka Annabi alaihi salatu wa shi wannan bai Yahudi da ya ji wannan magana sai yake tambayan manzon Allah, wane ne ya koyar da shi wannan ɗabi'a? Annabi alaihi salatu wassalam sai yake gaya masa cewa ai addinin da ya zo da shi shine ya koyar da shi wannan ɗabi'a. Saboda haka addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne da yake ba ma kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Har yake gaya manzo Allah, yanzu duk kiyayyen nan da nake maka kana sane? Yace na sani. Manzo Allah ya ce na sani. Saboda haka ni ina ba da abin da ya zamanto wajibi na ne a kaina, saboda kada in mutu Allah ya tambaye ni akan haƙƙinka. Don haka na zo in gaishe ka a matsayinka na maƙwabci. Wancan abin da kake wannan layin sa daban shi kuma. Yace to idan ku wannan shine karantarwa addinin ka, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kyakkyawan ɗabi'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa. Sai ga shi da manzon Allah ya yi mu'amala da shi ta yadda shi ma ya mu'amalantu da manzon Allah, to gaba ɗaya za a ɓata ne, sai lamarin duka ya lalace. To kaga wannan makwabci kenan wanda ba musulmi ba. To sannan har yanzu daga ƙarƙashin idan aka ce kuma musulmi ne fa, kaga walahu haqqani, yana da haƙƙoƙa guda biyu a kanka, ga haƙƙi na jiwari, ga haƙƙi na musulunci. Daga cikin haƙƙi na musulunci, a musulunci ba a yadda idan aka ce ana fuskantar iska tana tasowa daga gabar ne, to ba a yadda ka ɗaga gininka, katangarka ta yi tsawo yadda wannan katangar taka za ta yi sadduwa maƙwabcinka iska. Na ba a yadda ka ɗaga katangarka yadda zai zamanto gaba ɗaya ta tare wa maƙwabcinka iska, saboda idan ka yi haka ka cutar da shi, la'alla ko don wadatar da kake da. In ku har za a yi haka, to tun da haƙƙinsa ne kana da buƙatar ka yi magana da shi. Idan ya saryar maka da haƙƙinsa ya ce ba wani abu, to wannan shi kenan ba wani abu. Amma la'alla ka fi shi ƙarfi ya sa ya ja baki ya shiru, amma yana cutuwa da haka, to wannan kaɗai tun daga ranar da ka mutu za ka gane kurakuran waɗannan barantana a ji tashin alƙiyama, saboda mahimmancin da haƙƙi na maƙwabtaka yi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haƙƙi na maƙwabtaka har yanzu, idan kana da maƙwabci kuma musulmi ɗan uwanka, to duk lokacin da aka samu canji na miya a gidanka, ma'ana ya zamanto miyar da za a yi gairu adi, ba irin miyar da aka saba ba, in dai har ƙanshi zai iya ɗauka ya kai wa maƙwabta su fahimci cewa lalle an samu canji a gidan wani, to ana da buƙatuwa dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kamfata ma wannan maƙwabcin abin da aka dafa a gidanka. Yana daga cikin haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa. Kana da ‘'ya'ya yara, bai dace ka siyo wani abu, ko da ko wannan abin abu ne wanda yake rafis, ma'ana abu ne mai arha, kamar irin su alewa Ko wani abu mai kama da wannan, ka babba ma 'ya'yanka, sannan kuma suna tare da 'ya'yan makwabta suna wasa, ma'ana za su iya fitowa 'ya'yan makwabta su gani. To idan ka yi haka baka ba da haƙƙin makwabtaka ba, shi Allah ɗin ba zai ƙyale wannan ba. In har ba za ka iya haɗawa da 'ya'yan makwabta ba, to zaunar da naka ɗin a gida, kar ku fita sai kun shanye ko sai kun cinye ku fita. Saboda yanda addinin musulunci ya kula da wato haƙƙoƙi, haƙƙi na makwabci. Sannan idan da za a ce misali wata hadisa ta faru, a ce ƙila ka tafi wani zarafi, la'alla ka iya yin daren da ya kai ko 11 ko 12, sai ka ga makwabcinka ya fito a cikin gidanka. To in dai har wani abu zai iya sosuwa a zuciyanka cewa anya kowa na makwabcin nan nawa ba wata matsala ya aiwatar mun a cikin gidana ba, to in dai wani abu zai sosu a zuciyanka, to wannan jiwarin da kuke ba Allah a cikinsa. Saboda haka akwai buƙatan ku binkici imaninku da kai da shi gaba ɗaya. Saboda shi makwabci mutum ne amintacce, shi ya sa ma masu karin maganar larabci suke cewa aljaru qabla dari, ma'ana gabanin ka yi gida ma ka san wane ne makwabcinka. In dai har za ka je ka yi makwabtaka da wanda kake da shakku akan ɗabi'arsa ko kake da shakku akan halayensa, to ai bai kamata ma ka zauna kai makwabtakan ba. Ko anguwa ce wacce kake ga in na zauna a anguwan nan ƴaƴana ba za su samu tarbiyyar da nake so ba, idan dai ka san da wannan ka zauna ƴaƴanka suka samu matsalar tarbiyya, to Allah ba zai ƙyale ba. Domin Allah ya ce alam takun ardullahi wasi'a, kasan Allah bata zamo tana da yalwa bane. Yanzu misali ina wata anguwa sai na lura anguwan nan ba tarbiyya, ƴaƴana za su samu matsala, dole ne sai na zauna can tunda ba Allah ne wajen min ba. In gidana ne in sayar in tashi in koma inda tarbiyya za ta yi kyau. To dole ne ya zamanto makwabci ɗin wanda duk ya zama makwabci, to akwai aminci na gaya tsakanin makwabci da makwabci. Shi yasa manzon Allah ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuni aw kama qala alaihi salatu wassalam. Manzo Allah bai gushe ba yana min wasici, ka kula da makwabci, ka kula da makwabci. Yace har sai da nazaci cewa anya aya ba za ta iya saukowa wadda take isharan cewa makwabci zai iya gadan makwabci ba kuwa. Sannan idan kuma kaddara ta haɗa ka da jarin su'i, mummunan makwabci, to shi ma a nan manzo Allah sai da ya rantsuwa sau uku yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sahabbai suka ce waman ya rasulullah? Manzo Allah ya ce wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Sahabbai suka ce waye ne? Manzon Allah ya ce wanda baya iya jurewa cutarwar makwabcinsa. In kaddara fa ta haɗa ka da zama da makwabcin mai cutarwa, ba wai ana da buƙata ka biye masa ai ta rigima bane, a'a, ka zaci cewa ko ka ɗauka cewa kai wannan ibadar Allah yake so ka yi, Allah ya haɗa ka da mummunan makwabci, dole ka jure wa cutarwarsa. Kai ta mishi kyakkyawan ɗabi'a, abinda Allah ya wajabta maka na makwabtaka kyautata makwabci kai masa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin wato kyakkyawar ɗabi'arsa shine kyakkyawan mu'amala da makwabci. To amma idan muka duba ya lil asaf a cikin wannan zamani namu, a cikin irin waɗannan lokutan namu, har za ka ce babu wani makwabci ma da igi da yake iya amincewa makwabcinsa. Za ka iya samu makwabta suna rigima akan ƴaƴayensu, wani makwabci yana faɗa an daki ɗansa, wanda duk da ƙarancin shekaru da muke da shi, amma dai mun riski wani abu kafin rikicewar zamani irin wannan, cewa a anguwa idan aka samu dattijo ƙwaya ɗaya ya yi magana, to duk anguwar kowa zai karɓi wannan magana. Amma yau abin da zai baka mamaki, yaro matashi zai tashi a anguwa ya zagi dattijon anguwa, ba kuma mai ce mai komai, hasali ma mahaifin shi ma ko fuska ba zai canja masa. To kaga wannan ɗin yana daga cikin saɓawa wato makarimul akhlaq, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Dole ne mu yi waiwaye adan tafiya. Shi addinin musulunci kullum Annabi alaihi salatu wasallam na wata magana yana cewa da yawa mutum zai ga ƙanƙantan abu bai jefa ma wannan abun lura ba, wannan abun shi zai sa shi a aljanna. Sannan mutum zai ga ƙanƙantan abu ya rena shi, yana ga wannan abun ba komai ba ne, kuma wannan abun shi zai sa shi a wuta. Saboda dole ne a haƙoƙa ɗin a riƙa kula da su daidai gwargwado. Yana daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato husnul ahad, kyakkyawan sabo. Manzon Allah idan kuka saba da shi to baya mantawa, baya rena alkhairi sallallahu alaihi wasallama ko mun kankantar. Kai izgili ma an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi, amma ya yi wata sakayyar da sai da ta ɗimautar da duniya gaba ɗaya. Domin wani ne ya cire kofato na akuya ya sa a ƙoƙo ya ce ya aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa dai ya san ba a cin kofato. Da aka kai shi ya yi ne istihza'an saboda yi wa manzon Allah izgili, amma da aka kai manzon Allah da ya duba sallallahu alaihi wasallama, ce ya Rasulullahi kofato ne fa. Annabi ya tashi cikin murna sallallahu alaihi wasallama ya cire wannan kofatan da aka kawo daidai da an kawo wata hadiya, ina zaton ko daga Baharan ne. A Annabi alaihi salatu wasallam sai da ya cika wannan kokon da dinare ya ce ya aika masa. Aka ce ya Rasulullah, ya mutum ya yi irin wannan izgili a masa wannan? Manzon Allah shi bai kalli abu a babin izgili ba, ya ce ai duniya ce, mutum ya samu akuya wanda ya kamata idan sai ya rufe har ya tuna da mu ya aiko mana kofato, ai ya kamata mu saka masa sallallahu alaihi wasallam. Kaga kyakkyawan mu'amala da kowa sallallahu alaihi wasallam. Da wannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ribace duniya gaba ɗaya. Yana daga cikin kyakkyawan sabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani alkhairi ya zo gidansa bayan waje ta wadatu, sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya tsaya da kansa a cikin mata ya ce ku ɗiba ku aika ma wanci, a ɗiba a aika wa wanci. Manzo Allah yake cewa wancan waɗannan da nake cewa ku aika musu duka ƙawayen Khadija ne. A lokacin Khadija suna zuwa mana tun mana garin Makka, yau gashi mun yi hijira sun biyo mu, don haka su ma su ci albarkacin Khadija. Manzo Allah baya rena wato sabo sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a shine mutum ya zamanto kada ya riƙa manta alkhairi ko mun ƙanƙantarsa sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu idan muka duba, yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato shine a wato haɗiye fushi sallallahu alaihi wasallam, wanda Ƙur'ani ya yi wata magana cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. To yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar wa duniya darasi sallallahu alaihi wasallam, domin babu wata irin cutarwa da aka yi ma wani ɗan adam wanda ba a wa manzon Allah irin ta. An cutar da manzon Allah cutarwa ta harshe, ma'ana cutarwa ta harshe an zage shi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa martani da zagi ba, dan shi bai ma taɓa zagi ba sallallahu alaihi wasallam. An ce shi boka ne sallallahu alaihi wasallama, bai taɓa mai da martani da abin da aka gaya masa. An gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mawaƙi ne, Annabi alaihi salatu wasallam ya haɗe wannan, bai taɓa martani da wannan ba. Kai bari dai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai motsuwa a cikin kansa, amma manzon Allah bai taɓa wai ga wannan maganar ba, sai dai Allah da kansa yana mai da martani. Duk inda aka ce annabi kaza to Allah shi ke kare masa sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan kawaicin yana daga cikin nasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wanda a cikin shekara 23, wanda haihuwar manzon Allah sallama daga haifo shi har zuwa komawansa sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda fa a gaban su da aka yi wannan.
Amma a cikin shekara 23 manzon Allah ya ci wannan nasara gaba ɗaya, duniya sai da ta kalle shi a cikin shekara 23. Wanda masana Allah sun ce sirrin yana daga cikin wannan ayar da aka karanta, yadda manzon Allah ya masala. Sannan bayan izaya ta harshe, cutarwa ta harshe, Annabi alaihi salatu wassalam an cutar da shi da gaba, ma'ana an dake shi akan wannan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya san irin wahalan da ya sha a garin Makka, wanda an zauna sallallahu alaihi wasallama ya yi sujuda, an ɗauko mahaifa da ƙazanta da komai ta raƙumi an ɗora masa sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ba wai ba jarumi ba ne, ba wai rago ba ne sallallahu alaihi wasallama, ba wai jarumtacce ne da ba, amma bai taɓa waigawa sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah an haɗa shi da bango an shaƙe shi, sai da Abubakar ya zo ya bincike shi yana cewa a taqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, yanzu kuwa kashe mutum dan ya ce kawai Allah shine ubangijinsa. Manzo Allah ba bai da ƙarfi ba ne, amma bai taɓa waiga wannan sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin ya mai tsanani a Makka, yake ganin cewa ɓangaren zumunci, ɓangaren wato iyaye mata sun fi tausayi, bari ya je Ɗa'ifa saboda dangantaka ta ɓangaren mahaifiya. Amma da ya je sai ya gamu da wani abun da bai gamu da irin shi a Makka ba ma, saboda la'alla a Makka ɗaiɗaiku ke masa, can kuma taron samari wawaye aka tara, suka ɗauki duwatsu haka suka riƙa jifansa sallallahu alaihi wasallama har suka fasa kanshi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo mai Jibril ya ce ya Rasulullah daga kanka. Manzon Allah ya daga kanshi ya ce me kake gani? Ya ce na ga gaba ɗaya mala'iku ne sun rufe sama ba ma na ganin ta. Ya ce to izininka kawai ake nema ya zamanto gaba ɗaya an gama da mutanen Ɗa'ifa. Sai manzon Allah ya fashe da kuka yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka ji kan waɗannan, ka shiryar da waɗannan mutanen, ai ba su san ni ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce da Allah a cikin tsatson su nan gaba zan iya samun wanda za su bi ni. Yanzu ta yiwu in ni ne ko in kai ne, ai ba wai maganan mala'iku su kawo ɗauki ba, in kana da wasu ƴan dabanka masu ƙwari ma sai ka buɗe mutane. Amma manzon Allah ya addu'a haka nan ya dawo. To yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake so mu musulmai mu ɗabi'antu da shi, saboda nasara ɗin tana cikin hakan, shine haɗiye fushi. Shi yasa manzon Allah ya ba da shawara hatta ta ɓangaren lafiya, saboda wani yana da fushi mai ƙwari, idan aka yi abu in bai mai da martani ba zai ji zuciyar shi kamar za ta fashi. To annabi sai ya ba da shawara yake cewa idza ghadiba ahadukum falyaskut, idan ran ɗayan ku ya ɓaci to yi shiru, saboda in dai ran ya ɓaci, in dai za ka yi martani a fushi, duk maganar da za ta biyo baya ba za ta yi kyau ba. Manzo Allah ya ba da yanda za a magance wannan, idan ɗayan ku ya yi fushi to ya yi shiru, kai ya yi magana. Sannan annabi saboda yanayi zai iya zuwa kamar irin halin da muke ciki yanzu na hawan jini da makamantansu, sai manzo Allah ya ce idan a tsaye kake in kai fushi, in maza ka zauna. Manzo Allah ya ce in a zaune kake ka kwanta. Ka duba wannan tun kafin duniya ta san wannan matsalar an magance ta tinti sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda hanya ce da zaka iya samun nasara da ita. Har Allah yana faɗi ta harshen manzon Allah a hadisin Qudsi, Allah yana cewa yabna Adama, ya kai ɗan Adam, yake cewa iza gadibta fazkurni, in dai har ka yi fushi, in ji Allah ya ce to ka tuna ni, ni ma azkuruka, zan tuna ka a lokacin da zan halakar da wasu. In dai kai ka yi fushi ka tuna ni baka zartar da fushinka ba, ya ce to zan tuna ka a lokacin da zan halakar da wasu, kai ba zan halakar da kai. To yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wal kazimin al ghaiza, wato haɗiye fushi. Shi yasa manzon Allah wata rana yake cewa a cikin sahabbai, a cikin ku wane ne yafi ƙarfi? Sahabbai suka tashi suna tada jiki, kowa yana dudduba jikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Wanda ya fi kowa ƙarfi a cikinku shine wanda yake mallakan zuciyarsa a lokacin da yake fushi, shi ya fi kowa ƙarfi. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah, makarimal akhlaq nashi, ɗan uwa, wato haɗiye fushi, haɗiye fushi. Sannan gaban ayan sai a ba wal kazimin al gaiza, sai ya ce wal afina anin nas, wato yafiya, yafiya. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Bayan ka haɗe fushi, to ya zamanto kuma ka yafi. Shi yasa wata rana wata baiwa ta Sayyidina Umaru ta yi masa laifi, kuma Sayyidina Umar ya kai gaya cikin fushi, yana shirin zai yi mata ladabi, sai ta karanta mai wannan aya, ta ce: sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin, uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Su ne waɗanda suke ciyarwa a lokacin wato yalwa da kuma lokacin tsanani. Kaga fushi yayi, amma kuma a hakan ya ɗauki kyauta ya bata. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Sai ta ƙara gaban aya ta ce wal kazimin al gaiza. Yace to shikenan, na haɗe fushi, ba zan miki hukunci ba. Ta ce wal afina anin nas. Yace ne miki afuwa. Ta ce wallahi yuhibbul muhsinin. Yace to na yanta ki. Kaga a cikin ayan gaba ɗaya yayi magance matsalar, wanda kuma taɓa shi akai, amma matsala ayar kuma gashi irin abin da ta jawo. To yana daga cikin afuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka ba su taɓa zaton abin da suka gani ba, tunaninsu da ƙwaƙwalensu ranar da manzon Allah ya dawo fatahu Makka, irin yadda suka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su taɓa zaton manzon Allah zai dawo a wannan ranar, yau gashi ya kama Maka ta dawo ƙarƙashinsa, a ce wai manzon Allah zai yafe musu, ba taɓa zaton haka musu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo an shiga fatahu Makka, ya tura duka gumakan da suke cikin Ka'aba, aka tara su. To ƴan uwansa ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayan an taru, sai manzo Allah ya tambaye su: ma zanantu anni fa'ilun bikum al-yawma, me kuke zato yau zan yi muku? Gaba ɗaya suka haɗa baki, ɗalu kaira kaira. Mutanen da suka kore shi, suka nemi kashe shi, amma yau kuma suna neman alkhairi a gare shi. Sai manzon Allah ya ce zan gaya muku irin abin da ɗan uwana Yusuf ya faɗa: la tasriba alaikum al-yau yaghfiru Allahu lana wa lakum. Manzon Allah dai ya fi musu. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴan uwa, haɗi fushi, afuwa, yafewa, wanda Allah da kansa yana cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa, ku kau da kai, ku ba kwa san Allah in yi muku afuwa ya kau da kai? To yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah wanda ya ci nasara a duniya. Ɗabi'a ta ƙarshe da zan rufe magana da ita shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, ɗan uwa, wanda a yau rashin kyautan nan shi ya haifar da ƙiyayya a cikin zukata da yawa. Rashin kyautan nan shi ya haifar da ƙiyayya a cikin zukata da yawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya magance jinyoyin mutane da yawa ta hanyar kyauta. Alƙur'ani yana maganan cewa fa idan lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Duk yanda mutum yake kinka, in dai zaka riƙa mai alkhairi, zaka riƙa mai alkhairi, to in dai kiyayyar da yake maka ba ta hasada bace, to zai janye ta. In dai ba ta hasada bace, to zai janye ta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin abin da ya magance matsalolin duniya da shi shine kyauta. Wani mutum ya fi kowa ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ga talauci ya masa katutu, don haka abin da zai ci ba sai ya sa matarsa ta je wurin Khadija an sassamo sannan, amma duk da haka ƙin manzon Allah yake.
To amma a haka ba suna daga cikin waɗanda suka yi hijira suka bi manzon Allah Madina saboda mene? Saboda kasuwanci. Saboda duk abokan kasuwanci sun tafi, in sun zauna a nan al'amuransu zai tsaya. Amma wata rana manzo Allah yana sane da abin da yake yi. An kawo manzo Allah kyauta na tumaki. Ya zo shi, manzo Allah ya ce mai ga wasu tumaki can guda 100 ka kora na baka su. Wanda kuma annabi ya san maƙiyinsa ne. Ya tafi hankalin shi a ɗimauce, ya kuma dawowa manzon Allah ya ƙara bashi wasu. Annabi sai da ya bashi tumaki 400 a zama ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi da kansa yana yi wa manzon Allah kira zuwa ga addini cewa ku musulunta, domin manzon Allah yana kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, mu matsalar mu a yau shine zai zama mutum ne makwabcinka yana da abin da zai ci a shekara, ga makwabcinsa idan bai fita ba, ba ma za a samu abin da za a ci ba, amma kwata-kwata ba zai iya ɗaukan daidai da mudu ɗaya taimake shi da shi. To ka gaya min ta hanyar da ƙiyayya ba za ta shiga ba. Dole ne ƙiyayya za ta shiga, dole ƙiyayya za ta shiga. Saboda da yawa yanzu za ka ga abin da zai baka tausayi a cikin mujtama, a cikin rayuwar da muke a yau. In mutum ya tashi yana da kuɗi a unguwa, idan musifa ta same shi, za ka ga kusan duk mutanen unguwan daɗi suke ji. Me ya jawo suke jin daɗi? Saboda baya kyautata musu, baya kyautata musu. Amma inda a ce muna ɗabi'antuwa da irin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake da shi ya taimaki wanda baya da shi, to da duk wannan halayen da muka shiga ba za mu samu kanmu a wannan ba. To amma babban matsalar mu a yau shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta zama tana baya. Mu kuma kawai kowa yana rayuwa ne gwargwadon yadda yake ga tafi masa ko gwargwadon yadda yake ga zai iya fita, alhali kuma a cikin rami ake ƙara nausawa, ba batun fita ake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya magance wato jinyoyin mutane ta hanyoyin kyauta. Hata na sha ba da wannan misalan a karatuttukanmu da dama, cewa yanzu ko kukan yunwan nan da abubuwa da ake yi, za ka ga cewa da a ce muna ɗauke da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan wahalhalun duka ba za su yi mana. Yau in ka ga ƙasƙanci na ɓangaren sutura, musulmi ne. Idan ka ga ƙasƙanci na ɓangaren sata, ‘ya'yan musulmai ne. Duk wani abin da zaka kalla na ƙasƙanci, zaka ga cewa a cikin mu musulmai ake samu, a cikin mu musulmai ake samu. Sannan in ka dubi rashin taimakon juna, shi ma ya ƙare a cikinmu, wanda kuma mu addinin mu ukuwa ne, ƴan uwantaka ne shi addinin musulunci. Yau ko yanzu mutum ya zo ba ma guje da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, dukkan mu nan mun zama ƴan uwa. Ita ce dama kalma ɗaya da take haɗa kowa da kowa. To amma me yasa kowa iya matsalar kansa ya damu, kuma matsalar kowa buƙatar sa ta biya? Saboda tsarin da Allah ya kaɗaɗa a bi'in ba ma bi, shi yasa rayuwarmu ta zama abin tausayi. Makwabci yana jin haushin makwabcinsa. In ka duba in ɓangaren sutura ne, za ka iya samu wani yana da kaya aƙalla sama da kala 10, amma za ka duba ta gefe guda makwabcinsa rigar da in an gayyace shi ɗaurin aure zai shiga jama'a ba ya da ita, kuma ba zai ba shi ba. Za mu zauna lafiya. Abin da zai baka tausayi, yanzu mutum ne za ka ga an yi shi a unguwa ba ya da lafiya, duk mutanen unguwa sun sani. Da Allah ko da ko jinyar nan ta ajali ne, ai akwai hanyar da za a bi a sauƙaƙe masa raɗaɗin wannan jinyar. Amma za ka ga abu tun bai fi abin da bai fi ƙarfin shi ba, tun yana yi shi ɗaya har abin ya zo ya fi ƙarfin shi. Amma zai yi wahala ka ga yau a wasu ban san nan unguwan ba, amma mafi yawan unguwannin musulmi za ka ga mutum tun yana jinya kaɗan kaɗan, mutanen anguwa duka suna gani, har sai jinyar nan ta kada shi, tun yana fitowa har ya kasa fitowa. Amma a rasa ɗaukan mataki, wala Allah a lokacin da jinyar nan take cin shi, da za a haɗa mai abin da ƙila bai wuce ₦50,000 ba, in aka kai shi asibiti za a iya sama mai sauƙi, ko da ko ta ajali ce.
Amma haka za a bar mutum har jinyan nan ta cinye shi. A ƙarshe in an kai shi asibitin ma ba wanda za su jibinci lamarinsa sai ya rasu. Musamman mu mutanen garin nan, wato an mana baiwan zuwa jana'iza, muna da baiwa da an ce an mutu kaga an taru, amma asalin haƙoƙa na wanda kan ya mutu din ba za mu iya sauke haƙoƙan na mai rai ba. Sai mutum ya rasu kaga ana ta kokowa, wani ana ta ƙoƙarin tura mai ƙasa, wai a daidai wannan ne ake neman ladansa, wanda kuma ga lokacin da ya fi buƙatar a taimake shi ba a taimake shi. Wannan kaga ɗabi'unmu ne na da suka riga suka zama mana mutafashi wal iyazu billah, suka yaɗu a cikin mu. To ɗan uwa, addinin musulunci yana karantar da haɗuwa a magance matsala ne, ba wai a bar matsala ta yaɗu ba, a'a, a haɗu a magance. Yanzu ko yin wannan da ta addabe mu, tsari ne na musulunci ba mu da shi muka bari, shi yasa yunwa ta addabe mu. Amma shi musulunci kafin ya duba hanyar tara kuɗi sai da ya magance matsalar yunwa, domin ma dama akwai yunwa a cikin mutane to ana samun matsala hatta ta tunani ma. Don haka za ka ga yanzu a tsaya yanzu misali nisabi na zakkan kuɗi, kaga a yanzu nisabi ya kai kusan naira miliyan 9 da wani abu, kusan miliyan 10 ba bai wuce 100,000 ba babu. Sannan za ka iya fidda zakkan kuɗi, aƙalla ka raba kashi 40 ka ba da kashi ɗaya. To amma duba hikima ta Allah, domin ana so a yaƙi yunwa, a babi na zakkan abinci kuma sai aka ce ana so idan ka noma abin da ya kai ausuƙi 5 ana da buƙatar ka ba da ushiri a ciki. Menene ausuƙi 5? Shine kwano 300, wanda kwano 300 nan shi zai baka buhu 7.5 a yanzu. Aka ce in ka noma buhu 7.5 to ka kasa kashi 10 ka ba da kashi ɗaya. Hikiman Allah a nan yanzu wancan yana da miliyan 9 ba ta da zakka, amma kai yanzu ka noma abin da ko 500,000 bai kai ba kuma an ce yana da zakka. In ba ka da zurfin fiƙihu sai ka ga kamar ma ba ya adalci ba. Amma abin da ake so, wato yunwar ake so a yaƙa. Ni na noma buhu 7, kai ka noma, wane ba da lafiya la Allah bai samu dama ba. Kila tunda na san kayi, wancan yayi, wancan yayi, da ni da kai duka muka haɗo wannan ushirin namu muka haɗa muka bashi, me bambancin shi da mu da muka yi noma? Babu. Kuma zai shekara a cikin salama, cikin aminci, har Allah ya bashi lafiyar da zai yi noman shi. To amma kaga duka waɗannan ɗabi'un duk sun fita a cikin mu ɗan uwa. To waɗannan ɗabi'un su ne ya kamata mu dawo da su. Shi yasa manzon Allah da ya zo ɗin ya fara magana akan ɗabi'a cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ni saboda in cika ɗabi'u na girma. Na sha faɗin wannan magana, zan maimaita. Yau in ka ga mabarata musulmai ne, duk wani abu na ƙasƙanci mu ne, wanda a yau iya layin nan kawai kun san matsalan. In yanzu mutanen anguwan nan za su haɗu, wane ba shi muka sani, ba lalle ne a rana ɗaya a yi girki uku a gidansa ba. Haka ne? Eh, haka ne. To ya za mu magance matsalar? To ai mu ma da ake samu ana girki uku da ƙyar ne, to ya za da wadda kake dai za a yi? To sai a ba da misali. To shikenan, yanzu abin da muke buƙata duk daga farkon layin nan zuwa ƙarshe, a gobe kowa da Allah idan ya auno tsabar da zai ci, in shinkafa ne, in gero ne, in wani wannan ne, kar ya wuce cikin hannunsa. In ba a gane wannan lissafin ba, to ya ba da cikon gwangwanin madara. Duka iya 'yan layin nan da Allah wanda yake rayuwa da ƙyar, in ka ba da tafin hannunka, wannan abin da ka ciyar ba zai tauye abin da za a dafa a gidanka ba, domin wa ma an faƙatin min shay'in fa huwa yukhlifuhu, Allah zai mai wannan abu. Kuma nan kaga an magance matsalarsa. Kila ma yana da wata baiwa mai ƙwari a cikinsa, amma da tunanin abinci da yunwa ta mantar da shi ya daburci, wanda rashin wannan yunwar da kake gani kamar wasa ta sa mutane da yawa masu basira sun zama balidai. Wanda in an kawar da wannan damuwar, to ɗan uwa duka zaka ga al'umma suna tashi suna da basira da yawa. Mu da Allah ya jarabce mu da koyarwa, muna ganin baiwa a cikin ƴaƴayen mutane da yawa, amma wallahi matsalan abin da iyayen za su ci shi ke sa gaba ɗaya a yi asarar wannan baiwa. Saboda yaro ya zo makaranta la'alla bai karya ba, idan ya koma gidan bai ma sanya zai yi ba, saboda mahaifin ba ya da shi. To dole fa tunaninsa zai fara bashi ya zai ya ɗauki baro. In wannan fa tunani mai kyau ma kenan, kaga zai kare kansa ta hanya mai kyau kenan.
To daga nan sai ka ga abubuwa duka suna lalacewa. Saboda yan uwa, manzon Allah ya magance matsalolin mutane ta hanyar taimakon kai da kai. Saboda haka ina kira ga kaina, ina kira ga dukkanin matasa, ya kamata duk abin da ya samu mutum to ai ƙoƙari a ga ya za a yi a kawar mai da wannan baƙin ciki. Muna gani yanzu a mutuwa yau hatta kai ga almajiri mai neman karatun Alƙur'ani, talaka wanda ba ya da shi, murna yake a yi mutuwa, dan idan aka yi mutuwa zai zo ya zauna a wurin mutuwan, dole za a kawo abinci ya ci. Kaga kekeshewar zuciya ce take samuwa tana wanda shi kuma manzo Allah ya fitar da tsari. Yau idan aka yi mutuwa a nan gidan, manzo Allah ya ce to ku mutanen anguwa kowanne ya dafa abinci ya kawo, saboda abin da ya shagaltar da su ya shagaltar da su, yanzu ba ta maganar dafa abinci ake. To amma yanzu musamman ma a ce gidan da aka yi mutuwa, in suna da yawan aka maka mutuwa ma baka da shi, ka shiga uku, wanda aure da sauran ma'amaloli ya yara shirya musu. To amma an ma mutuwa an zo an zaune ka, ƙila sai ka ci bashi sannan ka zo ka ciyar da mutane, wanda duka waɗannan ɗabi'u ne waɗanda miyagun ɗabi'u. Su musulmai yadda Allah ya tsara su, manzon Allah ya tsara su, shine matsalar ka ta zama matsala ta, matsala ta ta zama taka. To idan aka samu wannan sai ka ga duk al'umma ta zauna lafiya. Zamanin manzon Allah sallama kai ne fa da ƙafafu, wani mutum Allah ya ba shi arziki ya yanka akuya, sai ya aika wa makwabcinsa kan da ƙafafu. Da aka kai mai baya gida, da ya dawo iyalansa suka ce ga wane ya aiko kai da ƙafa. Sai ya ce kai, amma kuma ai gidan wane makwabcinmu kaman za su fi mu buƙatar wannan kan ba. Sai aka miƙa makwabta, ya haƙura ya isari ya ba wa wancan. Shi ma wancan ya yi tunani, to anya makwabci na wane bai fi ni buƙata ba kuwa? Kowa yana duba buƙatar ɗan uwansa ne. Wallahi haka aka riƙa kewayawa da kan nan a garin Madina, sai da ya dawo gidan farko da aka kawo shi. Ya ce to yanzu kan na fahimci cewa ni na fi kowa matsala, a babbake wannan kan yanzu a dafa a ci. To amma mu yanzu kana da shi an kawo, ka kuma ajiyewa, ka kuma tarawa, ba ka la'akari da suwaye ne a gefen ka waɗanda suke cikin matsaloli. Saka dole ƴan uwa sai mun samu mun cire waɗannan ɗabi'u, mun ji tausayin junanmu, mun ji ƙan junanmu. Kakka ji tsoron bayarwa, ka samu siƙa da Allah, ka samu aminci da Allah in dai da gaske kake yi. Shi dai Allah ya gama magana, wa ma an faqatun min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar Allah zai mai gurbin sa. Ta saboda da irin waɗannan yanayin duka za mu iya magance matsalolinmu. Da irin waɗannan ni in san matsalar wancan, hatta musulunci ba duk sallan jam'i nan da ake yi ba a face a taro a yi sallan jam'i ba, wallahi sai sirrin da yake ciki sai dan fahimtar matsalar juna, sai dan fahimtar matsalar juna. Misali yanzu an zo an yi sallah a wannan masallaci, idan Allah ya kai mu da asuba duk mutanen unguwar nan sun fito. To an saba ana gaisawa, da zaran ba a ga wani ba, to mun yi sallah bawa ne ko lafiya, kaga daga nan abin zai dawo hankalin mutane. Haka zalika in azahar ta yi aka yi sallah, wanda ba a gan shi ba za a iya tunawa da shi. To hikimar a riƙa haɗuwa ana jam'i don musulmai su riƙa sanin matsalolin junansu. La'alla wannan iya matsalolin anguwanku ne, to sai aka tara ko aka ce to yanzu ranar Juma'a ku haɗu a wani masallaci jami'i, wanda ƙila da matsalar ɗan anguwanku kawai ka sani, amma yanzu kun saba haɗuwa da wancan a masallacin Juma'a, wannan Juma'a bai zo ba, ai za a iya gane matsalar. To wannan hikima kenan. Sannan ta yi wani ba fatake ne, matafiyi ne. Sannan sai aka ba mu idaini, salloli guda biyu, Idul Fitr da Idul Duha ko Idul Adha. To kaga wannan duka la'alla wanda bai nan ma zai dawo a ce wane ya zo gida sallah wa, dan dai musulmai su riƙa sanin matsalolin junansu, su riƙa tattauna damuwar da take tsakaninsu. To kila wannan ai iya na garin ku ne. To sai Allah ya ajiye Ka'aba ta zama ita ce mahaɗan duk musulmin duniya. Kowace ƙasa kusan, ko ka ce kowane gari, to akwai wakilin musulmi a shekara wanda zai samu zuwa aikin hajji. La'alla in yaji alhamdulillah mun ga musulmai na ƙasa kaza haka.
To wannan musulunci fa hikiman wannan ijtima kenan. Amma daga lokacin da al'umma kowa ya koma yana ji da damuwar kansa, ko nafsi wa ahali, ni da iyalina, matsalar ka kawai matsalar kai da iyalinka ne, to shikenan sai Allah ya bakka da matsalar kai da iyalin taka, matsalar ta kare. Saboda ka ƴan uwa, kamar yadda an sa zaman za a fare shi ƙarfe 9 ne a tashi ƙarfe 10, ko kuma ya zamanto mun yi jinkiri saboda makaranta ba mu tashi da wuri ba, kusan mun ƙara ma zaman kusan minti 30 muka raga. A ɗan uwa, abu na ƙarshe, duk abin da aka ce ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙoƙari ake ana tadribi, ana riyada shaƙa, ana takurawa kai har a koya. To daga nan abu kaza na manzon Allah mai kyau ne, ƙwaya ɗaya ka ɗauka kana yi kana yi, alhamdulillah, in ya zama jiki ka kuma ɗaukan wani. To a haka a haka duk miyagun ɗabi'u. Kar ka ce wai wannan zamanin yanzu idan baka riƙe kayanka ba kaiwa zai baka, wannan rashin aminci ne da Allah. In dai ka aminta da Allah, to abin da yake hannun naka ma ai ba shi ba ne yake saving ɗinka, Allah ne. Saboda idan kuma ba haka ba, to in ka amintu da abin hannunka, to wannan abin zai iya zama maka musiba. Shi yasa da yawa muna ganin wanda ya aminta da abin hannunsa, ranar dukiya ce, duk ran da Allah ya kawo musiba ya ɗora akan dukiyar, sai ka ga ya haukace, saboda ita ya aminta da ita ba Allah ba. Saboda haka yanzu ta gushe, kaga dole hankalinsa ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa komai ake so kar ka zama kana da siƙa da kowa, kar ka zama kana da siƙa da komai, ka zama kawai Allah kake da siƙa da shi. To idan aka samu haka, to shikenan Allah shi sai ya zamanto ya jibinci lamarinka, ka zama mutumin kirki. Shi ko dama alƙawari ne, wa huwa ya tawalla salihina, shine zai jibinci mutanen kirki. Allah ya mai da mu mutanen kirki. Abinda muka karanta na daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mun saurari jawabai daga bakin Malam Sale daga Madinatul Ahbab, wanda aka shirya shi a zama na goron sallah a wannan unguwa wadda ake cewa unguwar Kudu, wanda malam karatun malam ya yi magana akan abin da suka shafi a makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u.
A saboda mai kira ya.
Kyawawan ɗabi'u na ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda malam ya buɗe karatun da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura mana wajibi akan dukkanin musulmi shine koyi da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya aiko shi ya zama
Na gajiya, ya jama'a, ya ƴan uwa? Alhamdulillah, yau ga mu anguwar Kudu.
Wanda yake ba musulmi ba, amma wasu ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ɗauka, wanda za ka ga rayuwar su ta yi kyau kuma sun zama abin burgewa a wurin al'umma. Misali, idan ka ɗauki kamar abin da ya shafi cika alƙawari, dukkanin wani kamfani ko wani agencies na wani abubuwa na rayuwa na wayanda ba musulmi ba ne, in suka ɗora alƙawari akan wani abu, za ka ga daidai wannan lokacin sai sun yi wannan abu. Da haka ko jirgin sama ne ko jirgin ƙasa ne ko tashar mota ce, in dai wanda ba musulmi ba ne suka ce ƙarfe 9 ko 10 za a tashi, to wannan lokacin za a tashi. Sai ka ga kowa ya amintu da wannan abu, a ai wannan idan mun je daidai lokaci kaza za a yi. Wannan ɗabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya koyar da al'umma tun da sanyin safiya. Haka nan kamar yadda malam ya faɗa, taimakekeniya na juna ɗin nan, wanda yana gadar da soyayya da gushewar ƙiyayya a tsakanin juna, duk manzon Allah ya koyar da wannan. Wanda kuma idan ka duba a yanzu, wanda suka ɗauki wannan tutar suke yi, in ka duba za ka ga ba musulmi ba ne. Misali, muna da musulmi wanda suke a cikin gwamnatoci, da wanda suke 'yan kasuwa, da wanda suke manoma, da sauran abubuwa wanda Allah ya hore musu abubuwa na Na rayuwa. Amma Allah bai ji dawo da tunaninsu ta yanayin yadda za su taimaki al'ummarsu, yadda za su rage musu raɗaɗi ba. Amma idan ka duba kamar ƙasashen da ake gani yaƙar musulunci suke, idan na ambata misali, ka ɗauka ƙasashen Turai da ƙasashen Amurka da sauransu, duka ana ganin ƙasashe ne wanda ake zaton cewa ƙasashe ne maƙiya addinin musulunci. To amma suna da ƙungiyoyin da suke ba da taimako, kuma ana shigowa ƙasashen musulmi kuma a ba musulmi. To kaga kenan za ka ga yanzu idan kai musulmi kai wa'azi ka nusar da musulmi cewa su kyamaci wayannan ƙasashe da wayannan ƙungiyoyi ɗin saboda maƙiyan addinin musulunci ne, ta gefe ɗaya kuma sun kawo musulmi taimako, dala wanne zai ɗauka a ciki? Kaga zai ɗauki nasu. Kuma wani abu da malam ya faɗa, wanda idan musulmi ba shi da lafiya a cikin society na musulmi, wanda abin da zai iya maganin jinyarsa wala Allah ya samu sauƙi bai wuce 20,000 zuwa 50,000 ba, wanda maƙocinsa zai iya bashi. Idan an haɗa anguwar za a iya bashi fiye da wannan abin da yake nema wanda zai masa maganin jinya, amma ba a yi ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai idan an zo wajen jana'iza za a cika, in an je kowa yana rububin ya tura masa ƙasa. Kaga wannan ai mugunta ce ma, dama murna ake wuce shi ke an je an tura masa ƙasa. Saboda haka ƴan uwa, wannan karatu ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske, wanda idan ƴan uwa musulmi aka yi koyi da ɗabi'u irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai gadar da soyayya tsakanin musulmi, kuma zai zamo yana magance dukkanin wata matsala wanda ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafi wani mu. To muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da wannan abin da aka karanta. Sannan kuma ita wannan ƙungiya ta Shababu Tijaniya wanda ta kawo wannan karatu na ziyarar sallah a wannan anguwa, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafe su, kuma muna yi musu albishir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'im. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryi wani bawa guda ɗaya a dalilinka, to ya fi a baka jajayen raƙuma, wanda kamar yanzu ka ce a irin a ɗauki motoci da kuɗaɗe masu yawa a baka. Idan mutum ɗaya ya shiru ta dalilinka, to ya fi a baka wayancan abubuwa ɗin nan. To saboda haka, saboda yanayi na lokaci ba a fara wannan karatu da wuri ba, kuma ga dare ya yi, akwai waɗanda suna nesa da wannan anguwa. To saboda haka za mu nemi a ɗaya daga cikin mutane na wannan anguwa wanda za su yi ma wannan ƙungiya da jawabi na godiya, sannan kuma sai mu kirawo limami na wannan masallaci ya rufe mana wannan zama da addu'a. Gabanin nan, idan Allah ya kai mu gobe Laraba, akwai irin wannan goron sallan wanda za a gabatar a garin Lamido, masallaci na babban limamin masallacin Juma'a na garin Lamido wanda ke ƙofar gidansa. To a nan ne za a gabatar da irin wannan karatu a ƙarƙashin Munazzamatu Fityanul Islam da kuma dai jagorancin wayannan Shababu Tijaniya ɗin gabaki ɗaya. Saboda haka wanda Allah ya ba shi dama ana gayyatarsa. Saboda haka za mu nemi Malam Ibrahim Mu'azzam a gurguje a cikin minti 2 ya yi jawabin godiya, sai kuma mu kira Malam Adam wanda shi ne babban limami na wannan masallaci, sai ya rufe mana wannan zama da addu'a. A akan makullah yana kusa sai ya tashi jawabinsa a taƙaice saboda yanayi na lokaci.
Alhamdulillah, na samu Madinatul Ahbab. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ba cikin da wadata. Wannan bayani da kamana gida kawai shi ma muke nema. Domin duk mai imani ya san yadda abubuwa suka taɓarɓare daga abubuwan da ya shafi maƙoci. To wannan dama matsalar mu ne za a yi ta musu. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri, Shababu Tijjaniya, Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Kuma insha Allah mu ma za mu shiga da Shababu Tijjaniya. Domin wato da gaba ɗaya ya ga kuma.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri da yawo, wato manyan guguwa. Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Wanda zai riƙe mana da addu'a shi ne inda Allah ya sa malamin baya nan, akwai na'ibinsa shi ne Malam Yahu, sai ya zo ya riƙe mana da addu'a. Allah masalla wa bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wannan majalisi da aka yi mai ɗumbin albarka, ba abin da za mu iya cewa wannan guri. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mana da alheri, kamar iyayenmu mata da suka taimaka da iyayenmu maza da samari, duk wanda suka ba da goyon baya da kuma taimakon da suka ba da, da wanda ya da aljihunsa, da wanda ya da ƙarfinsa, da wanda ya da niyya, kuma Allah ya ba shi ikon ya miƙa ba, amma ya san a niyyarsa Allah zai yi abin don Allah kuma Allah ya taimake shi. To wannan abu ba za mu iya cewa ba a nan, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka kowa da alheri, mu Allah ya saka mana da alheri. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yusbihu ala kulli salama ahadukum sadaqati. To duk wanda ya motsa gaɓarsa ta hanyar alheri, annabi ce ya yi sadaka. To saboda haka wannan ba abin da za mu ƙara cewa ne gurin sai da godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara tara mu a irin wannan majalisar a gaban malaman mu, mu kuma muna almajirai. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ƙara ba da goyon baya a kan wannan magana. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah kuma ya ƙara tara mu a kan wannan taro haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum. Muna muku godiya wannan ƙungiya da kuka kawo mana ziyara a unguwarmu don tunatar da mu abin da ba mu sani ba da abin da muka sani. Allah saka muku da alkhairi. Allah kuma ya ji kan ma'aikanku. Wanda suka zo daga nesa, Allah kai su gida lafiya. Wanda suka zo kuma na anguwa, Allah saka. Wanda suka taimaka da kuɗi da kuma abubuwan da ya kamata a yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni wa annabi salati 10. Karanci Fatiha da alam na sharaha. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Ana da za a cika da.
Alhamdulillah, ana cikin addu'a kuma sai aka ce ba shi ne ya tsara ko to sai ku a baka waya don ba su liman kuma ya fara mana addu'a a yadda aka fara wannan takardu zuwa unguwanni daban-daban. Allah ya samu lafiya a gama lafiya. Barka ko ba ku
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك
على ما قضيت وانت مجلس الرسول إليك. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك.